Ko kuma a ja doguwar sallah. Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana? Ka ga liman ya jiƙe sharkaf, shi ma. Mamu sun jiƙe sharkaf, ya daɗe. Da saƙon duk da za ka isar bai fi minti 15 ka isar da shi ba. Duk abin da kake so ka ce, ka sa balaga da ƙwarewa ka isar da shi a ɗan ƙanƙanin lokaci. Amma a ce mafi yawa shine tsawaitawa. In ta kama tsawaita, mutane sun san akwai dalilin da ya sa aka tsawaita. Amma ba a son a dinga tsawaita huɗuba har sai mutane sun gaji, wasu ma sun fara Allah ya isa. Saboda shi liman watakila inda yake an sa AC, daga ciki yake cikin masallaci. Mutane kuma wani ya makara akan kwalta yake, wani akan titi yake, wani akan yashi yake, wani a guri mai zafi yake, wani yana da larura rana na dukansa. Halo?
Ya Sheikh.
Na'am, da wa muke magana?
Shu'aibu Jafar ne manja kumuriya.
To, muna sauraron ka, Shu'aibu.
To malam, ina da tambaya.
To.
Malam, ya halatta wanda bai iya addu'ar kiran sallah bayan an gama kiran sallah ba ya dinga kiran sallah kullum a masallaci?
Wace addu'a kenan?
Allahumma rabba hadhihi da'awati tama was salatul qa'ima ati Muhammad wal wasilatu wal fadila.
Amma ya iya kiran sallah?
Eh, ya iya kiran sallah, malam.
Wannan addu'a ce kawai bai iya ba?
Wannan addu'a ce bai iya ba.
Ta sai a koya masa.
Gaskiya ne, malam.
Eh, sai a koya masa tunda ba sharaɗi ne sai ya iya ta kafin ya kiran sallah ba.
To shi kenan malam, ba matsala.
To mun gode.
Yau.
Malam Shu'aibu mai manja yana ga kamar addu'o'in da ake bayan gama kiran sallah kamar sharaɗi ne sai mutum ya iya su ma kafin ya kira sallah. Kiran sallah ake so ya iya. Wannan shi wanda yake sauraron kiran sallan shine zai karanta waɗannan addu'o'in. Allahumma rabba hazihi da'awati tamma was salatil qa'ima ati Muhammadan al-wasila wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan allazi wa'adta. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana?
Kuna magana daga Nana Aisha.
Nana Aisha.
Daga jihar Gombe.
To ke wa baki Nanan? Me ma'anar Nanan?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Muna jinki. Kin ce sunanki Nana Aisha ko? Alo? Alo?
Alo, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Ala, wuni lafiya?
Lafiya lau.
Ya gida, ya aiki?
Na'am, wane ne daga ina?
Yawa, Usaini Isa ne daga Sharaɗa.
Usaini daga Sharaɗa, Usaini Isa daga Sharaɗa.
Eh.
To Usaini Isa, muna jinka.
Yawa malam, yana da wasu 'yan tambayoyi.
To bismillah.
Dangane da ƙasar. Wasu suna magana idan mutum ya je guri ƙasar kwana 3, wasu kwana 7. To shine nake neman ƙarin bayani a kai.
Kai nawa kake yi?
Eh, to idan ina shirin tafiyan ne.
Yanzu ba kai baka taɓa tafiya ba?
Eh, ban taɓa yi ba dai gaskiya, ina dai shirin yi.
Kwana nawa za ka yi?
Gaskiya ban san ranar dawowa ba.
A to zama za ka yi a can kenan.
Eh, ba zama zan yi a can ba ne, kawai dai akwai abin da zai kai ni in dawo, amma dai zan iya fin shekara.
A kai ka cika sallah, in dai ka dinga cika sallah da ka je sai ka cika sallah, tunda ai ka zama ɗan gari, shekara wasa ce a karama kalla.
Ok, to ina zuwa dai.
Yau a hanya za ka yi ƙasar kenan.
Ok, a hanya zan yi.
Eh. In ka shiga gari za ka yi shekara, kaga ai ka samu ma gurin zama haka, tafi da kayanka da sauransu da komai da komai. Halo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa muke magana da shi?
Na'am.
Da wa muke magana?
Ba magana da Ibrahim Hamida.
Ibrahim Hamida, muna jin ka. Muna jin ka. Halo? Na'am, waye?
Salamu alaikum. Malam, ina wuni?
Alaikum salam. Da wa muke magana?
Ina Mustapha ne daga Gashuwa, Yobe.
Mustapha?
Daga Gashuwa, jihar Yobe.
Ok, Gashuwa. To muna jin ka, Mustapha.
Malam, ina da tambaya ne, wai me hukuncin ikama a cikin sallah? To na dan ina tada ikama ne kwanaki wani
Iƙama ai ba a cikin sallah take
wannan
kafin a shiga sallah ake. Ok, qad qamatis salatu. Farkon ai kasra, qad qamatis salatu. Ti din na farko ai masa kasra. Na biyu kuma ai masa rufa.
Qad qamatis salatu.
Okay, eh.
Eh, haka ne.
To, na gode, muna wa malam fata alkhairi.
To yayi kyau. To mun gode. Alo?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Wane ne?
Eh, Muhammad Bana daga Yola yake magana.
Muhammad?
Eh, ba daga Yola ba.
Muhammad Bawa.
Bana, Muhammad Bana.
Oke, Bana.
Eh, daga Yola yake magana.
To muna jin ka, Muhammad Bana.
Eh, tambaya na malam shine ba? Eh, ni dan Maiduguri ne asali na.
Na'am.
Eh, to amma ina zama a Yola ne da matan da iyali na da iyaye na gaba ɗaya yanzu haka.
To muna jin ka, Muhammad.
Yanzu in na je Maiduguri zan iya kasaru ne ko ba zan kasaru ba ne?
A ina aka haife ka?
A Maiduguri na haife.
Ba ka je gida ba?
Eh, na je gida.
To ya za ka je gida kai ƙasar ba? Baƙo yake ƙasar ba? Ai a Maiduguri kai ba baƙo ba ne.
To ba da mana gode.
Eh, insha Allah. To ya yi kyau. Da wane ne muke magana?
Kuna magana da Nana Aisha.
To ke waye baki nanan ne wai? Kike cewa Nana Aisha. Sai ki ce Nana Aisha, ni na ga Nana ba kaman ba matsayi ba ne. Mutanen Ghana suke cewa Nana mai sarauta kenan ko mai mulki ba. Yasa ake keɓance mata Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa Nana Aisha. Amma ke da ba waccan ta farkon ba ce, sai ki sa Aisha kawai. Ba ki cire Nanan. Tunda Nanan matsayi ne. Kamar shugaba kenan ko sayyida ko uwa ko makamantansu ko mai abin nan, mai muƙami. In ka je Ghana ai Nana mai sarauta kenan. Sarakunan duk sunansu Nana Nana. Nana wane, Nana wane, Nana wance. Shi sa ake cewa Nana Aisha. Na jin daga na aka samu Nanan. So saboda haka ya zama wajibi a koyi da Annabi alaihi salatu wasalam a cikin dukkan abin da ba a keɓance shi ya zama kususiya a gare shi ba. Amma idan abu ya zama kususiya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, na'am.
Malam.
Na'am.
Awon lafiya.
Wane ne?
Yahaya ne malam.
Yahaya daga ina?
Daga Sharona malam.
To muna jin ka, Yahaya.
To malam, tambaya na shine idan mutum ya misali ya je da ta yarke mai ba tare da ya laifin da ta ba, laifin da ya mata ta ce ta yafe mai, ya malam, laifin ya haifu kuwa?
Ya ce me?
Idan mutum yawan matar shi ko abin nan laifi ko kuma wani laifi misali.
Eh, to shi me zai sa ya matarsa laifi?
Na?
Me yasa zai wa matarsa laifi? Kai kana da matan ne?
Eh, yana da ita malam.
A to laifi kai mata?
A misali sai malam.
To ai kai ba a san ai laifi, ba a misali da laifi. Sai ka ce mutum zai kyautata wa matarsa ya zai yi?
Oh.
Sai mu ce ka biya plaza kai mata cefane.
Na?
Ka biya plaza kai mata siyayya mai kyau, sai ka ga ta haƙura.
Sai ta haƙura malam?
Eh, gwada ka gani.
To ai malam, tambaya na shine idan ba ka gaya mata abin da laifin da ka mata ba.
To ai laifin ya dangana, idan laifin na cutarwa ne ya dangana ga girman laifin da muninsa a karama kalla. Alo?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, da wa muke magana?
Musa Muhammad daga jihar Adamawa.
Musa Muhammad.
Daga jihar Adamawa.
To muna jin ka, Malam Musa.
Malam, ina son samun mace ta gari, wani addu'a zan dinga yi?
Kana son?
Ina son samun mace ta gari, wani addu'a zan dinga yi?
A ai kai to ya za ai addu'a ta gari ta abin da zaka fara yi wannan abin kai salatul istikhara.
Na'am.
Sai kuma ka duba abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Cewa an za a aure a nemi mace mai addini, a nemi mace mai tarbiyya kuma 'yan manyan mutane.
Na'am.
To sai in ka samu wannan kuma sai kai ta addu'a Allah ya tabbatar da alheri. Ba kawai addu'a kawai za ka yi ba, sai ka fara duba kalar da shari'a ta faɗa.
Na'am.
Sannan kuma sai ka haɗa da addu'a da istikhara.
Na'am.
Eh, insha Allah.
Na gode sosai, Allah ya saka.
To yayi kyau, masha Allah. Kana son mace ta gari ai sai ka fara duba iyaye, su ne farko, first iyaye. Sai kuma a duba tarbiyya, gidan tarbiyya da addini. Sai kuma a duba wasu abubuwan kuma. Ana haƙuri da juriya da sauransu. Za a daɗe ana tafiya.
To in ba haƙuri sai a ta faɗa. To waccan dai mun ƙara samun ta bana, waccan mai suna na nan da bata ƙara dawa ba. To saboda haka malamai suka ce to dukkan mu'amala da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siya nuna mana yadda ake siye, ya siyar ya nuna mana ake siyarwa, ya yi ƙodago ya nuna mana yadda ake, ya ɗauki mai aiki ya ɗauki nuna yadda ake yi, sun yi tarayya da wani a wajen kasuwanci ya nuna mana yadda ake yi, sannan kuma ya karɓi, ya ba da rance, ya karɓi rance, ya kuma yi kyakkyawan biya. Duk waɗannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin su ne don mu ga yadda ake yi. Ya ba da waƙafi ta ƙasa, kuma ya yi sadaka, ya yi waƙafi, a gani, ya kuma nemi alfarma, kuma an zo neman alfarma gurinsa, kuma ya duk wata mu'amala mai kyau Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta. So ba wani abu da za ka yi a rayuwar nan, ko a ɓangaren addini ko ibada ko mu'amala ko kyawawan halaye, face a cikin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka ga wannan abun, kuma sai ka ga wannan ya fi ƙayatarwa. Da haka malamai suka kasa ayyukan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa kashi huɗu. Akwai al-af'al jibiliya, irin ayyukan da haka ɗabi'ar mutum take, kamar tashi da zama da motsi da zama da ci da sha da bacci. Waɗannan su ne ake sa ladabin yadda ake yin su. Ya ake yin bacci? Kowa dama yana bacci, amma ya manzo Allah ya ce in kai zaka yi bacci wani ladabi zaka saka a naka bancin don ya bambanta? Ya zaka sa naka cin ya bambanta? Kowa yana ci yana sha, amma ya ladabin ci yake da ladabin sha a musulunci? Kowa yana shiga ban ɗaki, to amma yaya musulmi ya kamata shi ya shiga nasa ban ɗaki? Kowa yakan tafi kasuwa, amma yaya tafiya kasuwar musulmi take? Ko ina a gaban bancin ka kai musulmi. Ina akwai kuma abubuwan da zaka ga su kuma irin abubuwa ne da suka shafi al'adar mutum, haka yadda ake ɗinka kaya, yadda ake sa hula da yadda ake rawani da sauransu. Duk waɗannan abubuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai canza su daga yadda suke ba, sai dai kawai ya faɗi ladabin yadda za a sa su, da rawanin yadda yake sa rawani da yadda yake sa tufafi alaihi salatu wassalam. Sannan akwai kuma abubuwa da suka shafi kususiya. Na'am, da wa muke magana?
Assalamu alaikum malam, barka da wani.
Wane ne?
Mustapha ne daga Abuja.
Mustapha, muna jin ka.
Dama malam ina tambaya ne sai da Allah, wanda ya rasu ana ranka mai sallah?
A'a, bai yi sallah ba ya mutu?
Ya sai sallah akwai kwanakin da ya yi kafin da rasuwansa.
Ina, ai da sallah da kalmar shahada duk ba a yi wa mutum. Azumi ne da haji da zakka ake fita wa mutum zakka. In yayi wasiya a fitar masa zakka, bai fitar ba sai a fitar masa. In ya mutu ana bin sa azumi sai a yi masa, kamar da hadisi na Aisha zo na Bukhari. Haka kuma in ya mutu akwai haji, za a iya zuwa a yi masa haji, amma in bai sallah ba ya shiga uku. Sai dai a yi masa addu'a Allah ya yafe masa.
Ok, to masha Allah, na gode.
Eh.
Ana saka da
Amin amin. To nan za mu tsaya, lokaci yayi. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu lada. Inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allah kuma ba mu ikon koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a zahiri da baɗini, a fili da ɓoye, a rayuwarmu gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum.